Masu kallon da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa a wannan tashar Shagon Niga TV, wanda kamar yadda kuka sani, kai tsaye dai kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, inda a daidai wannan lokacin zan gabatar da wani a guntun faifai, ko in ce kankanin faifai insha Allah, wanda na so da gabatar da shirin ne yanzu yanzu to, amma ruwar cewa an sanya ma shi Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda wasa zai buga wasa damben shi na gasa na damben sarauta in an jima, wanda hakan ya jawo hankali na da cewa yana da kyau bari an bari ma sai an gama wancan sannan a yi magana wannan din. Kafin je ko ina dai, a jinjina da kambamawa da godiya ga Alhaji Ali Mai Zinare Gwagwalada da kuma Alhaji ya Baban Yara a na Sokoto, wanda a su ne suka biya wa Alasan zance a kuɗin tare da aka mai, wanda wannan ba ƙaramin ni'ima ce ba sosai sosai, kuma ba ƙaramin ci gaba ne ba. Wannan bayan Allah, ko baka san su ba, ina da kyautata zaton cewa inda akan wasan gargajiya ce ci gabanta, to lalle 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 dole dole sai ka jinjina musu, saboda ka san su kusoshi ne kamar waɗanda za a ma iya cewa wallahi ba a yi sai da su. Allah Ubangiji ya ƙara ma dukiya albarka. Allah Ubangiji ya zama gatan ku. Dukkanin wani alkhairi da ke nesa da ku, Allah ya kawo shi kusa. Sharrin da ke kusa da ku ya nisanta ku da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika na bayani jiya akan mutum biyar wayanda kamar yadda kuke gani suka yi qualifying zuwa zagaye na biyu na wannan damben na sarauta, inda na farko dai akwai Dogon Isa Isa, wato Dogon Kuko Bese na ɓangaren Gurmada. Haka zalika akwai Dogon Ɗan da Geza, wanda shi ma na ɓangaren Gurmada. Wannan ke tabbatar cewa a wato ko a jiya dai Gurmada a mutum biyu suka yi qualifying. Sai kuma a kullun Garko Goje na ɓangaren Jamus, wanda shi ma kuma ba ƙaramin ƙarin ƙarfi ne ga Jamus ba, da kuma a ƙwarin gwiwa ga supporters ɗin Jamus cewa lalle lalle abin da suke tunani ko kuma abin da muka nuna musu, insha Allah zai bayyana. Haka zalika a ɓangaren Kudu, wayanda ake ganin cewa su suna da kamar irin ƙarancin 'yan wasa, to su ma da jiya mutum biyu sun qualifying. Wannan mutum biyu din kuma qualifying ɗinsu da sauran wayannan guda uku shine ya tabbatar da cewa wannan damben sarautar fa, dukkanin ma yadda mutum ke tunanin cewa zai yi kyau, zai fi haka nan tabbaci tabbaci. Yayan Tarasa da Yar Mage, wanda tabbas tabbas duk wanda ke ya san abin da yake da adalci ya san cewa za su kawo wannan abin zai ƙara ƙayatar da mutane ne game da wannan damben sarautar na wannan shekarar insha Allah, wanda a shirin zai an jima akwai abubuwan da ya kamata su ma, kamar misali a yi kullum shi musamman Yar Mage har shi da alin ba ta isa kaɗin mu zo ma za su akan a mizani mu ga shin su ma ya performance ɗinsu zai iya kasancewa insha Allah an jima kenan. Lokacin da gaya muku akwai abubuwa da yawa wanda insha Allah an jima ɗin nan idan kuka bibiye mu insha Allah za ku gansu. Yanzu da abin da ke gaban mu dai, da farko zan je ne a na wani abu da zan ce tuna bayan ne za mu yi, wato yaƙin Bahagon 'Yan Sanda, wato Lil Bahago kenan, wato wanda shine dai mai gidan shi Alasan Garkuwar Bagon Shagon Sanda, wanda shi Bahagon 'Yan Sanda ba ɓoyayyen ɗan dambe ne ba, kuma mai gida ne ga shi Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Akwai Shamakin Bahagon 'Yan Sanda, akwai Abdullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda, akwai Idi Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, akwai Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, akwai kuma Baƙin Bahago, shi ma dai na Bahagon 'Yan Sanda, wanda zan ce Allah Ubangiji subhanahu wataala sa wannan zai birge ku, kuma musamman dai a yi mar addu'a shi Bahagon 'Yan Sanda, duba da yanayin rayuwar jarabawa da Allah subhanahu wataala ya kawo mai. Allah Ubangiji ya yaye mai dukkanin wani abu da zai samu da na sani, Allah kiyaye mu da shi. Haka zalika dukkanin wani abu wanda zai sa yau musulmi a duniya zai buɗe baki ko kuma a zai kalla da niyyar cewa wani ya mai ba daidai ba, ko kuma dai dukkanin wata kaddara ta rayuwa, ko kuma in ce a masifar rayuwa, Allah Ubangiji ya raba mu da masifar rayuwa.
Allah ya raba mu da masifar mutuwa, Allah ya raba mu da masifar kabari, haka zalika har ma da masifar ranar tashin alƙiyama. Allah Ubangiji ka azarta mu arziki mai amfani, arziki wanda zai kai mu aljanna. Allah Ubangiji ka hore mana abin da za mu ba wani ba sai ba wani ya ba mu ba, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, kowa gunka yake roƙo, Allah kai kuma baka da buƙata a gun kowa. Kai ke mai yin yadda ka so a lokacin da ka so ga wanda ka so, ko ana so ko ba a so. Allah Ubangiji ka rufa mana asiri. Dukkan abin da za mu iya ɗaukar wani abu namu mu kai mu wani a sabanin mahaliccinmu, Allah Ubangiji kiyaye mana wannan alfarma fiye halitta. Allah ka sanya mana gata gaba da baya. Wannan a shi a Bahagon 'Yan Sanda, insha Allahu kashe-kashe ɗin shi ne wanda ina kyautata za su burge ku. Da wannan nake cewa mu kasance.
Gyara jalla wani ya wani Allah.
Nuna barin sojoji, nuna barin 'yan sanda, lafiya barin Alhaji.
Allah jalla gwani ba ne.
Kai sa hannun kama ruwa ka soja
Gaba gaba dai duna bara sojoji.
Nuna barin Alhaji Nasiru.
Gaba gaba dai nuna bara sojoji. Yaro kyawun tafiya dawowa.
Zaki na Oga Awal.
Yaro kyawun tafiya dawowa. Wanda ya tafi bai dawo ba wannan.
Wannan tafiyar shi bata kyawu ba.
Gaba gaba dai duna bara sojoji.
Nuna barin Alhaji Nasiru Obama maganin kukan.
Bari in tuna da Alhaji Nasiru.
Baya mai goya marayu.
Baya mai goya marayu, ina Alhaji Musa ɗan sarki, na Alhaji Mutari na Amadu, ɗan Audu baban Audu, ɗan Sani baban Sani, shawarar Kabiru Aska angon su Khadija, shawarar su Abude, ɗan gwan babare na hali na yi janwaye.
Janwai na Ganduje, zaki baba Abubakar Garba ɗan ƙarami.
Na Ganduje janwai, na gode mai.
Lafiya kura baban Nana sannan amanar gwarmai.
Janwai na Ganduje na gode mai.
Shawarar Janwai. Godiya Alhaji Sa'idu mai wancan mai na yalo.
Haji Sa'idu mai mai, ina honorable councilor. Haji Sa'idu mai mai, ina honorable councilor, ubangidan ɗan gwamba. Ban rena da halin samu ba.
Tuna da Awwalu Najeriya Mopol.
Oga Awalu Najeriya Mafal, na gode mai.
Kabiru injiniya. Shawarar injiniya Kabiru.
Gaba gaba dai duna bara sojoji. Ku bari in gaya muku ɓanna jan zaki. Bari in gaya muku ɓanna zaki 'yan dambe.
Allahu akbar.
Wallahi ga wanga zamani ba wani ba, Bahago ka wuce yaro, kuma ka wuce a sama yaro. Kai, mu fara cikin kudawan dambe, shagon Bahagon Sarƙa ya faɗi.
Allahu akbar.
Abba, shagon Sarƙa ya faɗi.
Yo Allah.
Ɗan Sanin ɗiyan gurma ɗan dambe. Maye ka ci manya ka ci ƙanana sadaukin yaƙi.
Allahu akbar.
Ka ci manya ka ci ƙanana sadauki.
Ya wuce da mai ɗan
Mai jama hala na ci ne.
Nuna baran sarkin samari. Allah ɗan azumi. Allah ya ba ku sau da kewaye.
Shugaban samarin Zamfara, dattijo mai faɗa da cikawa, in ya ce maka yau ya baka, to babu shakka ya baka, shi bai san ke ja ba.
Zaki mai faɗa da cikawa shi ke kyautar mota. Ba canji.
Shi ka kyautan mota, kuma shi ka kyautan babur, ya baka manyan kuɗi, bare na da halin samu ba, ya da ya mana sai madalla.
Allah ya bar Zamfara da kewaye maka daɗi.
Baba Galadima na gode, duk ya da ya mani bare na ba.
Sannu kanin Shatima zaki na hakimin waje.
Baba Galadima. Baba Galadima, ga kukan ɗan gwamba mai kalangun dambe.
Ya faru.
Baba Husaini ɗan mai kotso, baba kai mashi mota kyauta. A shafa sarkin yaƙin waƙa dambe kai mashi mota kyauta. Bagobiri mai waƙa kai mashi mota kyauta da cijo. Gani na shekaro ɗaya birnin Kano Dabo, kuma gani ga ka da tijo, a ce mani ko mashin banda ka.
Ai motar kana tafi ni ma ina baran mashin ko roba roba ne. Albarkar Shatima ina baran mashin baba.
Uba Shatima, ƙanin Shatima mai Allah dama na gode ƙane ga yaya Talatu, na ‘yan kwashe da kewayen ta gaba ɗai.
Zakin baba Ado.
Dogo na Galadi, ina gode mai.
Ɗan Sokoto.
To ga bayani wajen ciyaman ɗan Liti.
Kura baban Zainabu Abu, sarki na masu gidan damben Najeriya.
Shi fa zama nuhin Allah ne.
Wannan haka yake na Binta angon Hinda.
Ciyaman ɗan Liti shi fa a zauna nufin Allah ne.
Komi nufin Allah ne sai Allah.
Sannan duk yadda kan iya zama da mutum, in dai kuna zama na amana wata rana sai an saba.
Dole a saba tsakanin harshe da haƙori ma ana sabawa.
Duk yadda kan iya zama ba ka cewa ba ka saba ma ɗan gwamba. Duk yadda na iya zama ba ni cewa ba ni saba ma ɗan Liti. Komi ya zo a bari shi ga Allah.
Godiya ɗan wanzan ofisa.
Komi ya zo a ba shi waje Allah.
Komi daga Allah ne, godiya ɗan wanzan ofisa.
Ni dai ka riƙe ni amana, ni ma in riƙe ka amana. Ɗan Liti cikin wanda ya ci amana, amana Allah sai ta ci shi.
Wannan haka yake ko ci amana sai ta ci.
Oga ɗan wanzan ɗan gwamba ya gode mai.
Shawarar Zakariya Usoja na Aminu ɗan Bata.
Abu soja mai ganga.
Mutuna da
Gari ko suya, suya. Gari ko
Hantsi ne ka ji. Alasa uba.
Bashir, akwai dabda Shehu. O ɗaki na rai ya daɗe.